Wannan da kuke gani sunansa Saifullahi. Saifullahi Usman, ɗan shekara 32, wanda yake zaune a unguwar Amare da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Shi kuma ta'adarsa ya ɗauki waya ya tura text ko ya buga ya ce shi ɗan ta'adda ne, ɓarawon daji, a tura mishi da kuɗi ko kuma ya zo ya saci mutum ya garkuwa da shi ko ma ya kashe. Ya yi wa wani bawan Allah, Shafi'u Muhammad, wanda ke zaune a unguwar Kililin a cikin ƙaramar hukumar Malumfashi. Ya buga masa waya ya ce to in bai kawo kuɗi naira 50,000 ba, to ya san da sanin cewa za a zo a ɗauke shi ko kuma ma a kashe shi. Ya kawo mana ƙara, kuma lokacin da muke gudanar da bincike muka kama shi, kuma baya musu. Ka yi bayani yadda kai. Ya sunanka?
Saifullahi Usman.
Saifullahi Usman.
Usman. Eh.
Shekara ka nawa?
32.
A ina kake da zama?
Inda nake da iyali, unguwa Amare, Malumfashi. Eh.
Malumfashi. Me ya faru?
Abin da ya faru ranar Juma'a, misalin ƙarfe 11 na safe, na je wajen ɗan ɗan shi wanda ake cewa Abdulhabu. Na ce bani lambar wayar shi babansu, za mu yi business na buhuna, empty buhuna na fulawa, kuma na san insha Allahu za a ɗan samu alheri saboda ni ma zan samu wani abu daga ciki. Daga bisani har zuwa dare, da dare yayi bayan ƙarfe kayan man isha'i, an gama ma isha'i ƙarfe 8, bayan 8 kayan 8 sai na kira shi, na ɓoye namba ta. Da na kira shi, nake kiran shi da private number, ya ce da wa kake, da wa nake magana? Sai can gurin na ce baka san da wanda kake magana ba? Sai ya shiru, ya ce eh, ban san da wanda nake magana saboda an ɓoye namba.
Ka ɓoye lambar ka?
Eh, Eh.
ka kirawo shi? Haka za ka gaya wa mutane?
Na ɓoye namba ta, na kira shi.
Eh, ka ce masa me? Ka yi magana da ƙarfi mana.
Na ɓoye namba ta, na kira shi. Nake ce mai ka san da wanda kake magana? Ya ce bai sani ba saboda an ɓoye namba. Sai ya kashe. Bacin ya ƙara kashe wai na ƙara kiran shi. Da na kira shi na ce ya ina magana kana kashe mun waya? Yake ce to ai an kira ni da baƙuwan namba, ban san wanda yake kira na ba. Sai ya ce eh, ba lalle ba lalle ba ne sai ka ji. Ina so nan da minti 30 ka kai min kuɗi naira 50,000 a Dudi Primary School da ke Malumfashi, ka aje a can bayan inda ake toilet, insha Allah zan zo in ɗauka. Sai yake ce naira 50,000. Sai ya ƙara kashewa, na ƙara kiran shi, na ce ko baka ji abin da na ce ba? Na ce ka kawo min naira 50,000, in ba haka ba zan zo in ɗauke ka da kai da iyalanka guda biyu da 'ya'yanka guda uku. Ya ce to shikenan, ka yi haƙuri ranka da insha Allah za a same su a kawo, gashi nan zan hita. Sai na ƙara kiran shi again, ya wajen ya kashe waya. Na ce mai kai wani ke jira, nan da minti 10 ka kawo. Ya ce Allah da ina kan hanya da zan kawo. To lokacin da ƙarfe 9 za ta yi, na yi shiru shiru har na juya zan ta yi, ashe 'yan sanda suna sun zagaye. To sai na ga sai suka ga hasken wayata, na zo zan wuce, na ce yallaɓai barka da aiki.
Ka je Dudu Primary School inda za a kai kuɗi?
Eh, na je, ina nan saboda hanyar Na je Dudi Primary saboda nan ne hanyar gidata da an bani kawai in wuce.
mana bayani. Ba nan ne hanyar gidanka ba. Ka je Dudu Primary School don ka karɓi 50,000 ɗinka.
Na je Na je Dudi Primary. Na je Dudi Primary saboda in anshi kuɗi.
Sai aka yaya?
Sai 'yan sanda suka kama ni a daidai wannan lokacin. Da suka kama ni suka ce kawo wayarka. Na ba da waya, sai suka yi tracking ɗin namba, suka ce wannan shine. Sai suka ce kai ne kake kiran Shafi'u? Sai na ce masu eh, gaskiya ni ne. Shine muka tafi nan MTD Malumfashi.
To dama kana sata da garkuwa da mutane?
Wallahi ban taɓa yi ba.
To me yasa ka yi?
To zan iya kiran shi kaddara ko kuma shirin zuciya.
Kana dai harka da mutanen daji.
ta sani. Ban taɓa yi ba.
Ka san laifin hukuncin garkuwa da mutane a jihar Katsina? Ka san wannan dokar?
Ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
To a dokar jihar Katsina, duk wanda ya yi ƙoƙari ko ya yi garkuwa da mutum, ɗaurin rai da rai ne. Ana iya yanke ma hukuncin kisa ba. Ka san ka ɗaya ka kwanto ruwa ko?
Haka ne yallaɓai, amma ina neman afuwa ga gwamnatin jiha.
Afuwa har ka ce wa mutum za ka kidnapping ɗin shi ko wani daga cikin iyalinsa ko za ka kashe shi, kuma har ka tafi inda za a je a baka kuɗin fansa, kuma ka ce kana neman ahuwa, abokina.